Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Zelensky ya ce Rasha ta ci gaba da kai farmaki kan Ukraine duk da tsagaita wutar da Vladimir Putin ya ayyana. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce gwamnatinsa ba ta da zaɓi illa ta ci gaba da yaƙin da take a zirin Gaza. A Najeriya kuwa, haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu sayan kayan abinci da safarar dabbobi ta ƙasar ta bayyana damuwa game da yadda tireloli da sauran manyan motoci suke lodin fasinja a saman motoci.
Ka ɗauki mota daga nan zuwa Legas, an zuba kayan ka za ta kuma a motar nan balbela da fasinja. Sai motar nan zai ta haɗari, kuma kuna neman ma za ku gane wannan gawa ta ina ke kai ta abin faskara.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Ukraine ta zargi Rasha da ci gaba da yin lugudan wuta a ƙasar ta duk da tsagaita wutar da Vladimir Putin ya ayyana domin bukukuwan Ista. Rundunar sojin Ukraine ta amince cewa akwai sauƙi a wasu wuraren, amma an ci gaba da gwabza faɗa a wasu yankuna. Shugaba Volodymyr Zelensky ya bayyana cewa duk wata yarjejeniyar tsagaita wuta da ta amsa sunanta ya kamata ta kai wata wato wata guda a maimakon sa'a 30 da Rasha ta sanar. Shugaba Putin ya ce yana yin haka ne saboda dalilai na jin kai. Hukumar zaɓe a Canada ta ce an kaɗa ƙuri'un da ba a taɓa gani ba a ranar farko ta zaɓe gabanin babban zaɓen ƙasar. An jefa kusan ƙuri'u miliyan 2 a ranar Juma'a, kashi 36 kenan cikin 100 sama da abin da aka gani a irin ranar ta zaɓen da aka yi shekara 4 da suka gabata.
Officials have expressed satisfaction, saying the high turnout is a
A cewar wakilin BBC, jami'ai sun bayyana gamsuwa cewa fitowar masu zaɓen da dama alama ce da ke nuna sun zaƙo su jefa ƙuri'arsu duk da dogayen layuka. Batun barazanar da shugaba Donald Trump na Amurka ke yi cewa zai mamaye Canada shine batun da yake a ran mutane. Dubban masu zanga-zanga sun gudanar da gangami a sassan Amurka domin yin tir da manufofin gwamnatin shugaba Donald Trump da suka shafi batutuwa da dama. Masu zanga-zangar sun sha kokawa cewa dimokuraɗiyya da tsarin doka ta yi aiki kan kowa na cikin barazana.
They're arresting people for voicing their opinions.
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar take cewa suna kama mutane akan bayyana ra'ayinsu, ya kamata a daina. Ɗaya daga cikin gangami mafi girma da aka yi shine a New York, inda masu zanga-zangar suka mamaye titunan Manhattan. Wasu na nuna goyon bayan su ga bakin da aka ta sakiyarsu zuwa ƙasashensu na asali. Wasu kuma na Allah wadai da barazanar daina baiwa jami'o'i kuɗin gudanarwa. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Manyan hadimai uku ga sakataren harkokin tsaron Amurka Pete Hegseth waɗanda aka kora a ranar Juma'a sun fitar da sanarwa inda suke Allah wadai da irin matakin da aka ɗauka a kansu. Mutanen uku sun rubuta cewa wasu jami'an ma'aikatar tsaron Amurka Pentagon da ba su faɗi sunansu ba sun yi masu ƙazafi. Ma'aikatar tsaron ta ce an kori mutanen ne saboda yadda suka fitar da wasu muhimman bayanai ba bisa ƙa'ida ba. Kafofin yaɗa labarai a Amurka sun ce bankaɗar ta haifar da fargaba game da gazawa wajen tafiyar da harkokin tsaro a ƙarƙashin Mr. Hegseth. Kafin naɗinsa da Donald Trump ya yi, Mr. Hegseth ya kasance mai gabatar da shirye-shiryen talabijin a kafar yada labarai ta Fox. Firaministan Isra'ila ya ce gwamnatinsa ba ta da zaɓi illa ta ci gaba da yaƙin da take a Gaza. A kalamansa na farko tun bayan da ƙungiyar Hamas ta yi fatali da shawarar tsagaita wuta da Isra'ila ta gabatar, Benjamin Netanyahu ya ce rikicin ya kai wani muhimmin mataki.
אנחנו בשלב מכריע של המערכה.
We are at a crucial stage of the campaign.
Fassarar kalaman Mr. Netanyahu da ke yake cewa muna wani mataki mai muhimmanci a yaƙin, kuma a wannan lokacin ana buƙatar haƙuri da jajircewa domin yin nasara. A jawabin da ya yi ta bidiyo, Netanyahu ya ce yaƙin Gaza ba zai ƙare ba har sai an murƙushe Hamas tare da maido da dukkan Isra'ilawan da ƙungiyar ke riƙe da su. Masu zanga-zangar neman a gaggauta dakatar da yaƙin sun yi arangama da 'yan sanda a Mazo da ke tsakiyar Isra'ila, inda Mr. Netanyahu zai kai ziyara. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma rahotanni kuma, kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya zargi Rasha da ci gaba da kaiwa kasarsa sanarwar dakatar da buɗe wuta da shugaba Vladimir Putin na Rasha ya yi albarkacin lokacin Ista. A wani sako da ya fitar 'yan sa'o'i kaɗan kafin dakatar da buɗe wutar, shugaban na Ukraine ya ce Mr. Putin ba wanda za a aminta da shi ba ne. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Mr. Zelensky ya nuna cewa duk wata dakatar da buɗe wuta da za a yi da za ta amsa sunanta, to kamata a ce ta kai tsawon kwana 30 maimakon sa'a 30 da shugaba Putin ya ayyana. Shi da Putin ya ce ya yi hakan ne bisa dalilai na jin kai saboda bikin Easter. Yayin sanar da dakatar da buɗe wutar, shugaban na Rasha ya ce ya umarci dakaransa da su dakatar da duk wasu ayyuka na soji a Ukraine a matsayin dakatar da buɗe wuta domin lokacin na Easter har zuwa yau Lahadi. Ya ce dakatarwar ta tsawon sa'a 30 za ta ƙare ne da misalin tsakar daren yau agogon Moscow, sai dai ya ce sojin Rasha za su kasance cikin shiri ga duk wani abu da Ukraine za ta yi na saba wannan karamci. Wannan dai matar na daga cikin 'yan Ukraine da ke nuna tababa akan sanarwar ta Putin.
Розумієте, ця людина не
Ta ce, kasan cewa wannan mutumin ba zai iya cimma wata yarjejeniya ba, bai san yadda zai yi haka ba. Kawai dai ya san yadda zai abu ne ta hanyar amfani da ƙarfi, ba zai iya taɓa cimma yarjejeniya ba. Yadda muke santa, yana santa yadda yake so ne. Abin takaicin babu dakatar da buɗe wuta. Daren na a Ukraine, kuma musamman ma a Kiev, muna sa ran ruwan makamai. Babu dakatar da buɗe wuta. Tunanina kenan.
Києві прильоти ракет.
Shugaba Zelensky, wanda ya ce za su mutunta wannan dakatarwar, ya zargi Moscow da sabawa, ya ce fada ya ci gaba a yankunan Kursk da Belgorod na Rasha, kuma ana ci gaba da amfani da ƙananan jiragen yaƙi marasa matuƙa na Rasha, amma kuma ya ce lalle wasu wuraren sun yi shiru.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To yau take Easter Sunday, wato Lahadi mai kyau ga mabiya addinin Krista a duniya, ranar da Kiristoci suka amince cewa ita ce ranar da Isa Almasihu ya tashi daga matattu. To albarkacin wannan rana mun leƙa ikkilisiyar ECWA ta Zabolo da ke ƙaramar hukumar Basa a Plateau domin jin ta bakin wasu daga cikin masu bi game da muhimmancin wannan rana.
Assalamu alaikum masu sauraronmu. Ni ce mai suna Esther J. Kamshuwa. Gaskiya na yi murna, na yi farin ciki. Ista ya koya min ƙauna. Na gode domin Yesu Kristi ya mutu ya kuma tashi domin na samu ƙauna. Shi yasa muna gaya ma duniya da cewa su taya mu murna na wannan bikin Easter wanda Yesu ya mutu ya tashi domin mu. Bai mutu ya tashi domin mutum ɗaya ba, amma domin kowa da kowa. So mu zo mu haɗa kai domin ɗaukaka sunan Ubangiji.
Ni ne mai suna Ɗanladi Ibrahim. Ina farin ciki domin mutuwar Yesu shine asalin sanadiyyan samun cetonmu, domin daga kan gicciye ma Yesu Almasihu ya ce an gama, an gama aikin ceton masu zunubi. Da ni ma ina cikin masu zunubi, yau na karɓi Yesu Almasihu, na zama tsarkakakke ɗan Allah, wanda watan wata rana na bar duniya ina da rayuwa a sama sanadiyyar Yesu Almasihu.
Ni ne mai suna Yusuf Samson Elda. Gaskiya ina mai farin ciki domin mutuwan Yesu da tashiwansa shi ne dalilin da ya sa yau ina raye. Iyalaina ma suna nan a raye. Da ba don mutuwan Yesu ba, da ba mu san wani irin rayuwa muke ciki ba. Amma saboda wannan mutuwan Yesu Almasihu mun samu yanci, muna da bege, muna da murna sosai.
Ni ne mai suna Reverend Abdu Mato, ECWA Church Zabolo. Mun yi godiya domin Ubangiji cikin alherinsa ya zo wannan duniya domin zunuban 'yan Adam. Shi yasa har ya mutu domin mu. Tashinsa ya nuna nasara ga dukkan Kristan da sun ba da gaskiya ga Yesu Almasihu. Kuma ya yi wannan ne domin mu 'yan Adam mu samu kuɓuta daga zunubanmu. So shi yasa muna da murna da farin ciki domin mu shaidawa duniya yau a ko'ina Yesu ya mutu ya tashi daga matattu. Hallelujah. Shi yasa muna da nasara a dukkan rayuwar ɗan Adam. Ubangiji ya taimake mu. Thank you.
To an gaida mawaƙan ƙungiyar matan zumunta na ikkilisiyar ECWA ta Zabolo da ke ƙaramar hukumar Basa a jihar Plateau.
To haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu sayan kayan abinci da safarar dabbobi ta Najeriya ta bayyana damuwa game da yadda tireloli da sauran manyan motoci da ke jigilar kayan abinci da dabbobi daga arewaci zuwa kudancin ƙasar suke ɗaukar fasinjoji a saman motocin. Sau tari dai motocin kan ɗauki tarin mutane, al'amarin da kan haifar da haɗari da asara mai ɗimbin yawa ta rayukan mutane da abin da motocin kan ɗauka. Alhaji Bala Abdulmalik, shugaban ƙungiyar na shiyar Funtuwa a jihar Katsina, ya bayyana yadda irin wannan lodi da ake yi a manyan motocin yake ci musu tuwo a ƙwarya. Ga kuma abin da yake cewa a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wallahi an dai kan ba abin da ke sunan da tuwa kwarya irin ka ɗauki mota daga nan zuwa Lagos miliyan 1.500 ko miliyan 2 ma. Bayan kai ka bar kasuwa ka tafi, an zuba kayan ka za ta kuma a motar nan balbela da fasinja. Wanda a ƙarshe muka rasa abin yake ne, shin direban ne koko yan kamashin ne koko yaran motar ne. Ƙarshe motar nan zai ta haɗari, ka zo ku da ke da kayan ku kuna neman ma za ku gane wannan gawa ta ina ce kai ta abin fassara.
Wannan matsala ba ku gudanar da bincike kanta ba tsakaninku da direbobi ko 'yan kamashin motocin?
Muna kan hanyar bincike a yanzu haka, domin shugabanmu na ƙasa din na wani taro kan ci doka ne ma a gwamnatance a ga mota sama da mutum 10 a samanta. Tun ga yaran mota ga masu bin shanu to sun isa, amma magana a balbela a ɗora fasinja babu dalili. Tunda abin da muke kallon da rayukan al'umma ke sulwanta bai yi ba.
Kamar fasinjoji nawa akan ɗora a saman mota in an maku lodi?
Wata za ka an sa mutum 80 a saman mota, wata kuma ka ƙirga ma sama da mutum 100 ma a saman motar nan.
To wace irin asara hakan kan jawo muku?
Abin da ke babban tashin hankalin rashin rayuka da ake rasawa akan in mota ta samu haɗari haka. Ga kuma asarar dukiyoyi, ga tamu masu yanu, ga ta mai mota. Kaga Allah misali a shekaran jiya Juma'a motar matoloji daga kaga dama kasuwar mu ta bora tsakanin Nijar da Najeriya. Allah cikin ikon tana tafiya ta kawo hanyar da Kaduna zuwa Suleja daidai gab da za su shiga Katari. Garin canjin hannu motar nan telayi Allah da ikon shi na wurin tana faɗuwa ta kama da wuta. Saboda haka muna kira ga shugabannin kungiyoyi na manyan motoci da jami'an tsaro na masu ke haɗura hada na 'yan sama duk zo mu haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfi don mu hana wannan abu haɗari, domin rayukan da ake rasawa ya yi tsanani ga asarar dukiyoyi. Yanzu mota ta yi lodi wannan faɗuwar ta za a samu sai da ta kusan ta miliyan 100 da wani abu. To ta ina ɗan kasuwa zai gano wannan kuɗin a kasuwanci?
Alhaji Bala Abdulmalik, shugaban ƙungiyar masu sayan kayan abinci da safarar dabbobi shiyar Funtuwa a jihar Katsina kenan. To ƙungiyoyin Fulani makiyaya a Najeriya na ci gaba da kiraye-kiraye ga hukumomi da su samar da ingantacciyar kariya ga makiyayan game da hare-haren 'yan bindiga da tsangwama.
Su ma al'umman Fulani fa 'yan ƙasa ne, saboda haka dukkan tsaro da kula da kariya da ake bawa duk wani ɗan ƙasa ya cancanta su ma a ba su. Ba muna faɗan cewa masu laifi daga cikinsu a bar su ba, dukkan inda mai laifi yake ya kamata a hukunta shi. Rashin aikata hukunci shi ne yake kawo rashin adalci da rashin gaskiya, kake ga wannan abun yana karuwa.
To a shirinmu na hantsi za mu ji ƙoƙarin da ƙungiyoyin Fulani makiyayan ke yi don shawo kan miyagun laifukan da ake zargin wasu daga cikinsu suna aikatawa. To yanzu ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To babban labarin a shafin intanet na cewa Rasha ta ci gaba da kai hari duk da tsagaita wuta, in ji shugaba Zelensky. Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu tare da ni Haruna Shehu Tangaza. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokin aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmed. To barka da zuwa.
Eh, barka ka dai.
To ina ganin ba da ɓata lokaci ba a Malam Abdulsalam, labari na farko shine za mu kawo masu saurare ci gaban labarin da muka yi a wannan filin a makon jiya na wata mata 'yar Najeriya wadda ta yi bikin zama mace ta farko da ta shiga jirgin sama a ƙauyensu.
Na'am, wato wadda ke yankin al'ummar Ibo na kudu maso gabashin Najeriya ɗin nan.
Kwarai da gaske Wannan mai suna Gold Chinyere Ike.
Eh, haka.
To kasan a makon jiya ɗin mun ambato yadda masu sharhi ke cewa watakila wannan bikin da ta yi da kuma yadda a bidiyon wannan bikin da ta yi ya karaɗe shafukan sada zumunta ya kama jan hankalin jama'a.
Ya karwaɗe. Na'am.
To watakila idan kamfanin jirgin ya gani zai iya yi mata wata kyauta ko ma ya ba ta wata kwangila ko wani abu.
Mm. Haka ba sai gashi kuma kila haka ne ta yi wannan biki a gaban 'yan amin kenan.
Sai gashi kuma hakan ta kasance. A gaban 'yan amin. Sai gashi kamfanin jirgin nan ya tura tawaga ta niƙi gari har zuwa garin Mbala da ke ƙaramar hukumar Umuneci da ke jihar Abia.
Na'am, musamman. Na'am. Eh, haka ne, tana nan wato in ka wuce karan shanu ta kan express kenan ba, yana nan wani gari ne kan tsauni.
Na'am, kai yankin ka ne kawai kamar ka je gida kamar na kai ka gida.
Ina, ina kallon garin ma a zuci.
Allah sarki.
Eh.
To sai ga wannan tawaga ta je wannan ƙauyen domin isar da saƙon kamfanin jirgin da kuma shugaban kamfanin zuwa ga ita wannan Cinyere.
Na'am.
Aka ko shirya ƙasaitaccen biki domin tarbar wannan tawaga.
Na'am.
To kuma da suka zo sai aka shirya ƙasaitaccen biki wanda ma ya fi wancan na wanda ta yi, don wannan akwai wata tawagar makaɗa na gargajiya.
Wanda ta yi. Na'am.
Kila ma ka san irin rawar da suka yi.
Eh, wanda suke yi da abun nan.
Eh, sun an gayyato tawagar makaɗa na Egede sun ka cashe in gaya maka.
Eh, ai fitattu ne a yankin al'ummar Igbo.
Yana nan a ƙwarai da gaske suna ta yi kaga yadda ake ta cashewa in gaya maka.
A'a lalle.
An sha biki sosai.
Ga bidiyon nan yana.
Ƙwarai da gaske shi ma ta saka a shafinta na TikTok.
Na'am.
To zuwan da ita wannan tawaga ta ya faranta wa mutanen garin sosai domin kaga bikin ya tashi daga zama na ita kanta Gold Ike ya zama na ƙauye gaba ɗaya.
Lalle. Na daga garin gaba ɗaya ya fito ta fito da garin.
Mm, ƙwarai da gaske. To shine kuma sai shi kamfanin jirgin ya ce ya ba ta tikiti guda biyu na tafiya zuwa da dawowa a kowane birni take son ta je a Najeriya, a cikin Najeriya dai.
Mm. Na'am. A Najeriya ko har wajen ƙasa? Na'am, eh.
An ba ta wannan tikitin sannan kuma aka ba ta wasu kyaututtuka haka tsaraba haka kamar a ce watakila riga ko wani, wani agogo haka yawa ire-iren su dai suka bayar sannan suka yi jawabi a madadin shi shugaban kamfanin jirgin sannan suka yi godiya.
Hana sallah, hula, hula hana sallah. Kaga wannan abu ya jawo mata kwarjini, ya jawo garinsu kyakkyawan suna.
Ƙwarai da gaske. Mm. To shine sai aka tambayi ita Gold Ike aka ce mata to yanzu waɗanne garuruwa ne za ta je da waɗannan tikiti guda biyu da aka bata. To shine sai take cewa a'a ai dama tafiyar farko ta yi ne daga nan jihar Abia zuwa Legas.
Eh.
Yanzu za ta sake komawa Legas.
To.
Sannan kuma akwai wani birni da take maitar zuwa take koyo shi burin ta ga ta je.
Na'am.
To shi ma za ta je shi.
Wannan wane birni ne?
Wato birnin tarayya Abuja.
Allah gaba. Ai fa.
Shi ne yanzu ma sai ta yi ƙarin haske a kan abin da ya ƙara ƙayatar da ita har ta cewa lalle wannan shiga jirgin wani babban abu ne a rayuwarta.
Mm. Na'am. Na ci gaba ko na'am.
Mm, domin ta ce lokacin da suke can sama sai ta ga sama ba yadda take ganin ta ba.
Oh, ta ga sararin samaniya wani iri.
Eh, ka san idan ka hau idan aka wuce giragizai aka je sararin to giragizan su za su koma ƙasa kai kuma kana sama gare su.
Eh. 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 Eh.
Sai ta ce to a nan ƙasa kana ganin giragizai a sama.
Haka fa. Na'am.
To kuma ita sai ta ga yanzu giragizai ne a ƙasanta ita ce a sama.
A ƙasa.
Sai ta ce lalle wannan abin ya tsaya cikin kanta sannan kuma sai ta ce ba za ta iya daina tunani ko daina mamakin yadda ta ga jirgi wani irin shirgege da shi ga kuma kaya ga mutane amma kuma ya tashi ya hau saman iska yana tafiya.
Haka. Mm. Eh. Ya hau sama. Lalle wannan baƙuwar hawan jirgin ce.
To ta ƙwarai da gaske ta ce lalle wannan ya tsaya mata a rai kuma bata daina mamaki ba haka nan har yanzu.
Mm. Na'am.
To ka ji dai inda labarin Cinyere ya tsaya na ta garin Umuneci na jihar Abia ya tsaya game da wannan bikin da ta yi.
A ta garin Umuneci. Na'am. To, Malam Haruna, ni kuma wani labari ne na shigo zauren da shi na wata mata da ta yi balulluɓa Ta yi damfara a na tsawon akalla shekaru 16.
To, To, a wace ƙasa?
A ƙasar Spaniya.
Na'am.
To wannan mata tana aiki ne a wani kantin sai da kayayyaki. To sai kuma aka yi fashi a wannan kanti a garin Andalusia na ƙasar ta Spain.
Na'am. To. Haka.
To bayan aukuwar wannan al'amari sai ta samu damuwa. Har aka duba ta aka ga cewar tana da wasu matsaloli na ji ko na magana.
Eh, eh, kamar ta kurumce haka ko ta zama Ta bebance ta zama bebiya.
Ta kurumce ko bebance.
Eh.
Magana ne mata wuya.
Eh.
To saboda haka sai aka tausaya mata aka sa
A wurin aiki ta samu wannan matsalar. To kaga can kamfanoni musamman na inshora suna da hakki a kansu na su riƙa ba mutum wannan tallafi na kuɗi a duk shekara ko duk wata domin wannan abin da ya same shi.
Na'am. Eh, to kuma bayan kwashe shekaru da dama 16, eh, ana ansa waɗannan kuɗi.
Har 16. Tana A zaman bebiya.
Bebiya.
Na'am.
Ashe balulluɓa take tana ba bebiyar ba ce.
Ba bebiya To, kawai ta ja bakin ta gumi.
Eh, ta zo wurin aiki sai ta gum sai dai ta riƙa aiki da ishara.
To, ikon Allah.
Nan kuma tana karɓar kuɗi, amma kuma in ta bar wurin sai kuma Ta ci gaba da magana da dan binciken da suka gudanar ta nuna binciken nasu ya nuna cewa tana magana da maƙwabtanta da sauransu, tana hira, tana magana da waya da sauransu.
Ta kama magana. Ah, yadda ikon Allah.
Bayan da shi kamfanin inshoran ya sa a bincike suka gano wannan.
Wato daga baya dai kila ko wani ya kyankyasa musu ko kuma suka ce kai duk wanda ake dai akwai dai yadda ake yi wataƙila.
Eh, a'a, sun bi sawun abin ne, kasan su kamfanonin inshora sukan yi abin da sukan yi bita su ga "Ah, to wannan da ake ya larurarsa tana nan ko kuwa Ko ta gushe dan kasi ta kashe kuɗi ana rage masu riba."
Ko ta gushe. Haka. Haka.
To a hakan ne suka shiga bincike sai suka samu wasu mutane suka yi basaja aka same ta a wani guri, suka ce Allah ina taimasu kwatancin wani gidan abinci da ke kusa da wajen.
To.
Taimasu kwatance raɗam cikin harshen Sifaniyanci cewa in kuka yi nan sai ku yi nan, da kun yi nan sai ku bi kaza waje kaza ga gurin nan.
Ikon Allah. Kila ba suna bidiyo da wayar su ba su sani ba.
Eh, suna- Taimasu kwatanci raɗam.
Wayyo.
Ai fa suka kafa shaida. Shine suka kai wa kamfanin inshora. Ai fa sai suka nufi kotu da wannan hujja.
To.
Aka kama ta da laifi cewar ta yi zamba.
Ta shekara 16.
16 tana ansa waɗannan kuɗaɗe.
Tab.
Aka yanke mata hukuncin cewa ta aikata laifi.
Na'am.
To kuma har ila yau bayan an tabbatar da wannan sai ake hangen kuma za a sake shigar da wata sabuwar ƙara a kan ta biya waɗannan kuɗaɗe da ta yi ta ansa ba bisa ƙa'ida ba na tsawon waɗannan shekaru 16.
To. Kuma kila za a ɗaure ta.
Eh, ba mamaki.
Kuma ta biya kuɗin.
Eh, hukunci dai zai tabbatar da hakan.
Lalle ita wannan Kwarai kuwa wannan wayon bai yi mata ba.
An yanka ta tashi. Bai mata ba.
To sai mu ce in kunne ya ji gangar jiki ta tsira ga masu tunanin yin irin wannan zamba a wurin aiki.
Ganga jiki ta tsira. Haka.
To alare ne bari in ce daga ƙasar Spain bari mu wulla mu yi gabas mu je ƙasar China.
Na'am.
Ka san su mutanen China mutane ne da suka yi shura wajen harkar kasuwanci da ba sa wargi da hanya da abu na kasuwanci ko ya yake na samun riba.
Haka ne. Sosai.
Ko a wata ƙasa suka ga ana wani abu za su iya zuwa su yi su kafa irin wannan a wannan ƙasar masu kila masu fi 'yan ƙasar samun riba.
Sosai. Sosai sosai.
Na tuna yadda aka yi batun rini a Kano da 'yan China har da addu'o'i Allah.
Haka, na'am. Haka ta yi.
Eh, to wannan kasan ana takun saƙa tsakanin China da shugaban America Trump wanda ya ƙaƙaba ma China haraji mai mugun yawa fiye da kashi 100 bisa 100 kan kayan China.
Subhanallah.
To kasan ana wannan takun tsaka tsakanin ita ma ta ƙara ma kayan America haraji kuma ta samu wasu kamfanoni takunkumi.
Taufa.
To dama tun lokacin a shafukan sada zumunta su wasu 'yan ƙasar China sun kama shagwabe cewa su wannan ma za su yi amfani da shi su ya buɗe musu wata ƙofar kasuwanci.
Wato ya zama gobarar titi.
Eh, ya zama gobar titi har wani yake nuna wai ga su sunan sun yi wasu riguna na "Say no to China, China goods", wato kada ka sai kayan ƙasar China. Wai sun tura America ana ta sai ana ta rububi wai.
To.
Eh, wai su suka ƙera rigunan masu rubutun kada a sai kayan ƙasar China suka tura America don a saida.
China, Wato a tuntuɗa ƙasar Amurka ɗin dai.
Eh, to kaga wai kamar wannan ya zama zai iya zama ya zama musu ƙofar kasuwanci.
Akan
To wannan kamar kwatance ne ake ce haka zai iya faruwa.
Na'am.
To sai gashi ashe a cikin gida abin ya faru.
To.
Sakamakon haka sai Aka yi don ɗewai kamar muzantawa da kuma ƙasƙanta shi shugaban Amerika Donald Trump, sai aka yi wani buroshi na wanke masai da siffar shi Trump.
Eh. A'a.
Shi wannan kasan yana da gashi suma kamar ɗorawa ko haka ruwan rawaya haka.
Suma. Eh, haka, eh. Na'am.
To shine sai aka yi abin nan da kalar sumar tasa, shi buroshin da kalar sumar tasa, ƙasan kuma na buroshin Da fuskar shi.
Da fuskar shi. To.
Sai ko buroshi kawai ya yi kasuwa in gaya maka.
A.
To yanzu shi wannan buroshin na wankin makewayi na Trump ya fi kowane irin buroshi a China kasuwa.
Na'am. Kasuwa, na'am.
Yanzu yana nan an yi shi da yawa a ƙasar China, ana ta saidawa.
To.
Ka gan su nan da yawa, ga su nan birjik.
Ga su nan fa. Eh, hakika. Da kalar sumar shi shugaban Amurka.
Trump da kuma fuskar shi.
Fuskar shi, eh, ga yanan ga yanan a hoto, ga yanan raɗam.
Eh, to ka gani, yawa, To shine wai shikenan har da hannuwansu da ƙafafu ma ka gani. To shine sai su dinga amfani don a dinga amfani da Trump ana wanke makewayi da kashi da sauransu.
Da sauransu. Kak.
To yanzu ka ga yanzu su masu wannan takunkumin kasuwancin ya buɗe wata kafar kasuwanci ta daban ga su 'yan China.
Kamfani. Eh, wato in an hana ihu a nan ba a hana aha a can ba.
Aha, to ka gani yanzu duka waɗannan wannan buroshin yana nan yana ta waɗari a shafukan sada zumunta a ƙasar China, musamman TikTok, ka san can ya samu asali.
Na'am, eh.
Saboda lokaci ina ganin a nan za mu naɗe tabarmar shirin na wannan makon. A madadinka ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, yanzu kuma ga wasu daga ra'ayoyin kan wasu labaran da muka kawo muku kan yadda manyan motocin kaya ke loda fasinjoji a saman mota a Najeriya. Babawo Mato Mai Aduwa ya ce maganin matsalar ita ce a samarwa talaka hanyar sufuri mai rangwame. Amma cire tallafin mai da gwamnati ta yi ya ƙara haifar da wannan matsalar ta lodin manyan motocin kaya da mutane. Sai baban Salma Koko yake cewa wannan gaskiya ne, ba su san darajar rayuwarsu ba. Gwamnati na gani kuma ta yi shiru, wasu ƙasashe da ke makwabtaka da mu ba sa wannan. Shi kuwa Yakuba mai manja Funtuwa yake cewa shakka babu abin takaici ne. Wai kaga ɗan adam da ransa da lafiyarsa ya hau babbar mota an yi mugun lodi, kuma wasu daga ciki duk neman sauƙi ne, suna da kuɗi wanda zai kai su wurin da za su je. Sai saƙon Sa'idu Bakari yake cewa gaskiya ne abin yayi yawa a arewacin Najeriya. Shi kuwa Musa Sadis yake cewa gaskiya ne wannan ba ƙaramar matsala ba ce. To idan kuka je shafinmu na bbchausa.com, babban labarinmu na cewa me yasa maza suka fi mata saurin mutuwa. Man United na son musayar Rashford da Watkins, sannan Man City kuma na zawarcin Diogo Costa. Akwai labarin Rasha ta ci gaba da kai hari duk da tsagaita wuta, in ji shugaba Zelensky na Ukraine. Akwai bidiyon Wumdiyo, garin da ya zama wajibi a sanya keken hawa cikin kayan lefe. Akwai kuma waiwaye batun fitar da takardun binciken Tinubu da damfarar kuɗi a tsarin CBEX. Masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Muhammad Annur Muhammad da kuma Lawal Nuhu Suleiman, Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu haɗu a shirinmu na hantsi nan da minti 30.